Allah sarki. Amma kamar fa na hana ki wannan wankin baki ji ba ko? Ya kamata ki gane cewa ina da abin da idan na so ba wankin ba duk gidan a dinga wanke shi ko da yaushe. Allah kuma ya hore min arzikin da idan na ga dama ba sai mun dinga canza kaya ba, da mun cire shi shike. Me yasa ki san ki dinga wahalar da kanki? Haba Mama Husna.
Kai ne dai ka ƙi fahimta ta. Kar ka manta wannan aikin da nake yi shine zai kai ni ga aljanna.
Allah sarkiyar aljanna. Aiki aljannar ta ki tare idan na a hannunki. Na daɗe da ɗaga miki ƙafa.
Amma dai idan kana da kyau, ka
Ke dai ba iya kare ki azanci sai ka ce lauya.
Kai kuma kamar ɗan sanda. Dole dai sai ka kama mutum da.
To shikenan, yanzu bari in je in shirya mana breakfast.
A'a, ka bar ni in je in shirya breakfast mana. A'a.
Ya kamata ki dinga tausaya wa kanki. Ga wanki kuma a ce ki zaki breakfast. Wannan ba daidai ba ne.
A'a wallahi ni dai gaskiya ka bar ni, ko dai kana min ƙoran ladan ne wai.
Ba ƙoran lada nake miki ba. Wahala ce ba na so ki dinga sha.
Ai ni ba wahala ba ne a wurina. Haba mijina. Duk abin da zan maka a cikin biyayya ne. Bari in je kaga in je in haɗa mana breakfast ɗin.
Gidan mijina tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina babban rufin asiri na ne.
Yana da kyau idan magidanci zai fita daga cikin gidansa ya zama lallai kalamansa na ƙarshe su zama masu daɗi. Saboda babu mamaki su ne kalaman da wakila zai zama na ƙarshe. Saboda rayuwa ba ta da tabbas. So, I love you, my wife.
Ina so ka riƙa min wa'innan kalaman. Insha Allah yanda ka fita lafiya, haka za ka dawo lafiya mijina.
Insha Allah. Kullum kina sani in latti saboda bana gajiya da kallon kyakkyawan fuskarki. To ni zan tafi.
Tun mijina, Allah ya tsare, Allah ya da kai lafiya.
Amin matata. Ki shafa min kan Husna idan kin tashi.
Insha Allah. A dawo lafiya.
Gidan miji, gidan mijina, farin ciki na.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida, ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa, na yi alkawari. Eh, halin mutum an kace jari da amo, za a karɓi kama in zuciya ta yi na'am ba ta hannuwa gun sakin ragama. Cikin gidan so na yau dace na zama har ya sani zuma, buri nake ko da yaushe na hidimar tsaftace ƙudiri.
Duk hanzarin mai gudu bai cin magaci, sai yana da rabo da Jinin ayyukan inganta hali shi ya sani yabo, komai nake so gida na zana gani, ba ki sani taɓo shaidar ki nai gun ɗabi'o'in haƙuri da zan yi alfahari.
Zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo, ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo, ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Aikin gibin ba mu so na so na yi ba, na gani a gida kin tsaftace duk mahallai na na zama, ba baki da guda abinci kan lokaci zaki na cima, kafin ciki ya kaɗa a zuci na aje ban nuna wata, dan na yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa, na yi alkawari.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa, na yi alkawari.
Kai, Alhaji, gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba. Ko da ke kuma ne wani tunani daga baya sai in gane cewa ai laifin abokanmu ne na baya da suka yi aure, ba sanar da mu yadda gidan auren yake ba.
Kai da na sanin aure kake yi, ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi. Kai, abin da halin da ake ciki fa yanzu ni hanyar gida ma bana so na yi fa. Dan ni yanzu zaman nan da muke yi ba ban ƙi mu kwana a nan ba fa.
Lokacin da nake ja muku kunne, nake gaya muku cewa ramin kura ba wajen wasan yara ba ne, kuna ɗauka wasa ne. Yanzu ai kun yi auren kun ji. Mace, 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 wallahi zuma ce sai da wuta. Yanzu da aka fara ɗana muku ɗal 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 ɗal, kowa ya gane shayi ruwa ne ai.
Wannan gaskiya ne, na yarda da maganar ka. Ai ni yanzu a halin da ake ciki ƙiris nake jira. Tana mun iya ne kawai, wallahi kaɗa ta gida zan. Wallahi sai ta tafi.
Kai ai mai sauƙi ma za ka yi mata kenan. Ai ni duk ƙanƙantar laifi shi kaɗai nake je, kai ina sanar nake ajiye takalmina ko shi ta taka. Gida.
Maza.
Kuma da takardar ta wallahi.
Maza.
Kai baka shirya ba shi.
To, in ma ka bar ta ai ci gaba da zama za ka yi kana ta haƙuri a ce ma haƙuri, to aure ba haƙuri ba ne.
Yanzu halin da ake ciki Bala da matata ni yanzu ko magana ba ma yi. Ka san dalilin da yasa ba ma magana? Wai na dawo gida na ce wai a ƙoshe, ta ce ga abinci, na ce a ƙoshe nake ba zan ci ba. Shine wai abin da ya haɗa rigima ta dinga bambami, ta dinga bambami. Ka ji ƴan renin hankali? Kamar ni ɗanta ne lalle lalle sai na ci abincinta? Ba ni da damar da zan ci abinci a inda nake so kenan?
Kada Allah fita da su, ai haka suke. Ni kaina haka ranar muka sha fama da ita. Ina dawowa a ƙoshe nake, amma haka ta tattala min abincin nan. Ka san girman Allah, na ƙoshi. Abincin ba daɗi ne da shi ba, amma hakan dinga tutturawa, ina turawa, ina turawa. To dole ya zan yi. Dan in ba hakan na yi ba a ranar fa ba za a kwana lafiya ba. Dan ni na san halinta. Allah nake ga mu. Ko matsalar yanzu daga mutum ya ce zai ƙara aure sai su ce ka ci amanar su. Ko da ke kuna ji gaskiya ƙarin auren ma ni fa ba zai yi a gurina ba. Saboda matsalar shi ne baban da shi yake taimaka mu. Ina ƙara aure cewa zai yi zan cutar da yarsa, saboda haka zuƙewa zai yaban da aiki.
A janye ma tallafi subsidy.
A bane da ɗaya.
Ina ƙarin aure na ma zai yi a wajenka?
Ai duk tsuntsun da ya janyo ruwa shi ruwa zai daka. Ni da ka gani abin da na ga dama shi nake yi. Babu wani mutum ni da ya tsaya min wani ya wani tare ba na tsabdama ba abin da nake nema a gidansa kai ka sani. Ba wani abu, ba wani mutum da nake neman wani taimakonsa da 'yan abubuwa na a hannu. Ka gani yanzu gidan ma ba zan shiga ba sai ƙarfe 12 dare. 12 daren nan sai na tabbata na ci kwalam da makulashi na, akwai wani mai kaza a can babban layi, sai na ci yadda nake so ciki na ya ɗauka. In na ga dama in dan shiga mata da koda rabin dan shida ne na 200 nan in shiga mata da shi. Ni kai na ta ma isa in shiga gida ta kauta mun wani bismillah abinci ni. Baba ya kai kuma na kai shiru, me yake faruwa a gidanka ne ka kuma?
Ai wannan magana ta ku ta fi ƙarfi na. Ni fa duk wannan matsalolin da kuke lissafa ba wani wasa.
Kai fita da shi, fita da shi, mijinta ce ne. Ai mun san halin da yake ciki a gidansa. Babu abun mijinta ce ba abun da yake iya tsinana.
Mijin mijin ta ce wallahi ya ma 10-0, wallahi ya ci mutuncin ka 10-0 kai.
A'a, Malam Aminu. Ka san an ce mafi girma cikin al'umma shine wanda yake ba ma iyalansa haƙoƙinsa yadda ya kamata.
Allahu akbar.
Allahu akbar ya mutawwa.
Ya Ustaz.
To amma sai ina ganin wannan abin da nake ni koyi nake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Saboda haka ina tunanin ai ne abin yabawa ya kamata a ce an yi, kuma wasu ma su ga eh ya kamata a ɗau wannan hala, amma ba a dinga biye mu hagu ba ka bar dama.
Kaga ka kawo hadisi sahihi, wannan zance naka dutse. Amma mace ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, ka daina yaudarar kanka. Duk rayuwar da ba za ta zama a yi maka ka yi ba, ka zauna ka yi ɗauko 'yar mutane ka dinga gina ta abin da take so kake mata, kai kuma a bayan idonka wannan lokaci tsakanin da Allah baka sani ba ko wani zancen ake a bayan idonka. Tsakani da Allah yarinya ta wuni tana WhatsApp, tana Instagram, tana waye wai ka kai ka ɗaure mata gindi ka bata kuɗi ka
Shine gaskiyar magana.
A'a tsaya da Allah. Me haɗa WhatsApp da matata?
yalla bai sai gashi ga ba ga profile ɗin matarka ba, ya za a gaya min?
A
Gashi
Nuna masa.
matawa wallahi ƙarya kake.
gashi gashi gashi
Wallahi sai dai suna ya shiga.
ga hotunanta, kalli wannan leshin ba a shagon nan aka saye shi ba, wannan ba shi ba ne, wannan abubuwan nan ba ga hotunan fa.
Ita ce dai. Ita ce dai. Dan bata sa fuska ba?
Da Allah ya shiru, Allahu akbar. Kaga ƴar aljanna wallahi take kira na. Kamar ta san zancen ake yi. Hello aljanna.
Mijinta ce. A na yadda da magana ka fa.
Gani nan zuwa, gani nan yanzu wallahi tallahi.
Laɓe toke, ku ƙyale shi, laɓe toke. Zai dawo hanya, ku ƙyale shi bari ya sha wuya. Zai sha wuya, ku ƙyale shi, ku bari, ku bar shi. Zai dawo hanya.
Magana ka fa ta tabbata fa.
Ku bar shi.
Mijinta ce gashi wancan kuma ya kunna mana inji.
Kai mu je mu nemi kifin nan, ni kifi zan ci. Wani kifi? Wallahi kifi zan ci.
Ga kifi nan, ga kifi na ruwa ya ja shi, ai ga kifi ruwa ya ja, wani kifi zaka ci?
Mu je mu ci kifi.
Ni doya zan ci.
Doya?
Ina wannan ɗan daudin ya iya doya, ɗan daudin ne dai amma.
Eh. Allah?
Ya fa tafi fa.
Farin ciki na ne gidan mijina, babban rufin asiri na ne.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune.
Assalamu alaikum.
Ta kama zargi.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Barka dai.
Barka da zuwa.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Ya komai na ji gidan tsit ne haka da yawa. Ina Husna?
Wallahi ɗazu anti ta zo ta fara rigima za ta bi ta. Amma ta ce gobe za ta dawo da ita.
Kai. Ta. To Allah ya sa dai ka ta dame su da rigima, kin san hali.
Amin ya Allah.
Kai sannu sannun ku gida sai kanshi yake.
Wallahi. Bari in shiga in haɗa mana abinci, dama kai kaɗai nake jira. Komai ya zama ready.
Abinci?
Abinci mana. Ya na ga duk ɗinka ya canza.
Na riga na ci abinci a waje kuma na cika ciki na fal.
Kawai don wannan shi ne kake wani inda inda ba za ka gaya min ba? Ai ba wani abu ne. Tunda dai mijina ya ci abinci ya cika cikinsa. Alhamdulillah.
Bilkisu,
Na'am.
Allah ya miki albarka. Wani abu na jarraba. Na ga kuma halamun kamar kin ci jarrabawar.
Wani abu kake so ka gwada a kaina?
Majalisar manaje sai kowa ke ta faɗin matsalolin gidan shi, wannan ga irin matsalolin da yake fuskanta. Har aka kai wata gaba da ɗaya daga ciki yake cewa shi matsalarsa da matar shi idan bai ci abincinta ba to ba sa samun kwanciyar hankali. Shine ni ma na ce ina so in tabbatar ne, sai na ce ni ma bari in jarraba a gidana. Sai kuma kika nuna min cewa ke daban ce a cikin mata.
Har ka sa na ji wani iri. Da abokananka suke ta faɗan matsalar matansu, kai kuma me kace musu a kaina?
Haba, kamar kin manta waye Abba Musna? Kina ganin zan iya faɗan wata matsala ta cikin gidana ne?
Gaskiya ne, dan na fi kowa sanin halin mijina.
To shikenan. Ba zan canza daga ra'ayina ba. Kullum ina miki fatan alkhairi, yar aljanna. Kawo mana abinci miji. Gaskiyar magana, da na sake na ci abinci a waje, wallahi da na yi wa kaina.
Me yasa ka ce haka?
Shi ko wani abinci mai daɗi haka?
Kai dai santi kake na lura da kai.
Kin san me yake bani mamaki? Wallahi irin zamantakewan da abokaina suke a gidajen aurensu. Gabaki ɗaya babu daɗi gaskiya. Za ki ga dukkanin labaransu yawanci wallahi bai daɗin ji. To abin akwai tausayi. Kin ga mu Allah ya albarkace mu da ƴa ƙwaya ɗaya. Yau kuma shekaran mu 6 da aure. Idan kin manta an tuna miki.
A ta ya zan in manta?
Allah. Wallahi jinki nake fes kamar sabuwar amarya.
Ai ni ma haka nake jin ka kamar yau ka auro ni a gidan nan.
Buɗe bakin. Haɗiye mana. Buɗe bakin. Haɗiye. An shi. Ka ƙoshi? Za ka sha ruwa? Mashi. Ka sa min albarka ko? Ka san ba abin da nake buƙata irin albarkan mijina. Mijina ya sa min albarka.